Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne Umar S. Calypson, wanda kuka fi sani da Calypson Prime Ministry. A suna na TikTok kenan. Za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu TV channel a YouTube kenan. Haka zalika za ku same ni a Twitter, Instagram da Facebook a Umar S. Calypson. In ku manta ba, muna karatu a wannan channel ɗin akan abubuwan da suka ƙunshi rayuwar ɗan adam da yadda ɗan adam yake. Kana daga bayani akan tafin hannu, karatun fuska, karatun tawadan Allah da ma na burji, har da ma karatu akan fuska. Mun yi karatu a baya inda muka bayani akan tafin hannu da wasu abubuwan da suka ƙunshi tafin hannu, yanayin zane da yanayin alama. Inda har muka shigo yanzu kan karatun burji, wanda da Turanci muke kiran shi da zodiac sign ko in ce zodiac sign. Inda muka yi bayanin cewa guda huɗu ne wa'innan elements ɗin, shine turabi, hawa'i, nari da ma'i, shine wuta, ruwa, ƙasa da iska. Inda muka shiga karatun muka fara bayani akan narin gida ɗaya, ma'ana Himlu, haka zalika da Turanci ake kiran shi da Aries. Tabbas na yi mistake a baya inda na faɗi date ɗin. Idan kana amfani da date of birth na Himlu, ko kuma idan kana amfani da date of birth a matsayin abin da kake amfani da shi ta wajen sanin haihuwar mutum da wajen sanin burjin mutum, a baya na yi mistake cewa ne wanda aka haife shi a March 19 zuwa April 22 ya kasance a burjin Himlu. A'a, juya watannin na yi. Tsakanin March 21 ne zuwa April 19 shine ka fito a burjin Himlu. Yau kuma karatun namu ya ƙunshi karatu ne akan turabun biyu. Turabun biyu da Turanci ana kiran shi da Taurus, da Larabci kuma suna kiran shi da Sauru. Idan ka yi amfani da wannan harafin da muke sakawa, ka fitar da sunanka da sunan mahaifiyarka, ka dinga cire sha biyu, sai ya kasance biyu ce ta saura, to ka kasance mutum mai wannan burjin. Idan kuma za ka yi amfani da date of birth ne, sai ya kasance an haife ka a April 20 zuwa May 20, to ka fito a wannan burjin. Ma'ana daga April 20, 21, 22 har zuwa May 19, May 20, ka fito a wannan burjin, ga masu amfani da date of birth kenan. Shi dai wannan burji, burjin ƙasa ne, shi ne ake cewa ƙasa na sorry, tirabun biyu, saboda ya kasance ƙasa. Ƙasan ma ga masana suna mishi kallon kamar ƙasar rijiya, ko in ce laka, ko ga wanda wasu suke mishi wannan kallon. A kuma symbols za ku ga yana amfani da bull, kamar a ce bijimin saniya kenan, ko Hausanmu na Jos kuma muna cewa ɗan bakaloji. Saniya da ku ganta murɗaɗɗiya haka, irin ƙoshasshiyar saniya ɗin nan. Ba don komai ba sai dan akwai wata baiwa da ita wannan saniyan take da shi, ta yanda mai wannan burjin ma yana da irin wannan baiwa. Ita wannan saniya duk dare in ka zo ka same ta, zaka samu ba ta bacci. Mafi aksarin baccinsu suna yi ne a daga lokacin asuba zuwa ƙasa. To masu irin wannan burji kukan samu cewa mafi aksarinsu ba sa bacci sosai da daddare, ko kuma irin ƙarfe 1, ƙarfe 2 har zuwa lokacin asuba za ku iya samun su idonsu biyu. In dai ba wai gajiya suka yi ko kuma suna wani ba, amma haka kurin dai bai zama lallai suna bacci a irin wannan lokacin sosai ba. Shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da aka sa musu wannan tambari kenan. To shi mai wannan burji, kamar yadda na faɗa, ƙasa ne. Planet ɗinsa shine Venus. Venus ita ce suke kira da Zahara. Ita kuma tana ƙunshe da abubuwan da suke da alaƙa da soyayya ne da annashuwa da jin abu a zuciya da kuma wasu abubuwa makamantan wannan, amma ba muna magana akan kawakibus sayyaran ba ne, muna magana akan burji ne. Ita kuma Zahara ranar sharafinta ranar Juma'a ne, shi yasa mai wannan burji babbar ranar sa'arsa ranar Juma'a ne. So sunan Allahn da ya dace da mai wannan burji, ya Wahhabu ya Fattahu, shine sunan Allah mai wannan burji. Haka zalika mai wannan burji, matar da ya fi cancanta ya zauna da ita a matsayin matar aure ita ce Aƙarabu, ita ce maɗalubinsa. Aƙarabu ita ce da Turanci muke cewa scorpion, ita ce ma'in takwas. In baka samu Aƙarabu ba, to za ka iya zama da Surɗan, ita ce Cancer, ita ce ma'in huɗu, ko kuma Hutu, ita ce Pisces, ita ce ma'in 12. Za ka iya zama da wa'innan ma'in a matsayin matan aure. Idan kuma baka samu ma'i ba, za ka iya zama da Sumbulato, ita ce Virgo, tirabun shida, Ko kuma ka zauna da Jadayu, shine Capricorn, tirabun 10. Zama da wa'innan a zamantakewa na aure ya fi kyau da ka zauna da Sagittarius narin 9, shine Kausu, ko kuma Gemini hawa'in 3, ko kuma Aries narin 1, ko Leo narin 5. Wa'innan zamanka da su yakan iya haifar da matsala ko damuwa. Lucky color ɗinsa mixing ne a cikin bayanin lucky color. Wasu suna sa baƙi a lissafi, wasu ba sa sa baƙi. Amma ga inda na yi researching, akwai blue color, akwai black, akwai green. Wayannan they are common lucky color ɗinsa. In fact dai ya guji jan kala. Kamannin mai wannan burji sukan kasance farare ko baƙaƙe ko kuma wankan tarwaɗa, saboda kun san akwai categories, akwai fuska-fuska da ake amfani da shi. Haka zalika mace mai wannan burji, idan ka kai yanayin jikinta, ko da ta shekara kamar misali 40, za ka ga kamar bata wuce shekaru 30 ba, ko kuma kamar bata wuce shekaru 35 ba, ma'ana jikinsu bai cika nuna tsufa ba. Haka zalika mutum ne wanda zaka same shi yana da gashin gira ko yana da yalwatuwan gashin gira. Bugu da ƙari, idan ya kasance fari ne, bai cika yin gemu ba, ko kuma bai cika samun yalwan gemu ba idan fari ne, idan ya fito a fari a wannan burji. Haka zalika za ku same shi da faɗin goshi da kuma fararen haƙwara, ko kuma haƙwaran shi suna da haske, still yana da hasken fuska, kuma yana da square in shape, fuskan shi ta kasance square in shape, ma'ana zai kasance fuskar shi tana ɗan faɗi kenan, ko yana ɗan faɗin fuska. Haka zalika halin mai wannan burji, mutum ne yake da sauƙin kai, ko mutum ne mai sauƙin kai. Bugu da ƙari yana da taurin kai idan yana cikin fushi, ba kasafai yake saukowa daga fushin shi da in yayi fushi ba. Kun san ƙasa in ta yi fushi ba daɗi. Bugu da ƙari za ku same shi yana da saurin yadda. Haka zalika kuma yana da son burgewa, yana son ya ga ya abu an ce a ka burge, ko kuma ka ai ka yi abu mai kyau, kaza kaza kaza. Bugu da ƙari suna da gagara, they are very stubborn, saboda duk littafin da zaka buɗe a karatun zodiac sign a na Turanci, sai sun gaya ma cewa is stubborn, ma'ana yana da gagara. Bugu da ƙari yana da hikima da fikiran tsara zance, yana kuma da hikiman yin bayani. Masu wannan burji, wasu ma daga cikinsu sukan kasance malamai, ko in a fagen karantarwa ne sukan samun sharafi. Haka zalika za ku samu suna da kyawun zuciya, kuma suna da yawan tunani, suna yawan shiga tunani. Haka zalika suna da son yara, amma ba wai suna haihuwan yara da yawa ba ne, suna da son yara. Bugu da ƙari suna da jijji da kai ko kuma jin izza. Shi turabun biyu zai iya rayuwa shi kaɗai idan ya so, kuma zai iya rayuwa a guri ɗaya ko a ɗaki ma idan ya so. Ba su cika wani yawo ko son yawo ba. Haka zalika za ku same su suna da loyal, bugu da ƙari a ce kamar yadda kenan. Haka zalika za ku same su suna da zurfin lissafi. Bugu da ƙari masu wannan burjin suna da son abokansu, amma kuma daga cikin maƙiyansu ma abokansu na daga zama suna zama maƙiyansu. Ba kowane abokinsu ba ne yake zama da su tsakani da Allah. Kuma masu wannan burji suna son abin alkhairi ya samu abokansu, kuma ba kowane aboki ba ne yake son alkhairi su ya same su. Haka zalika suna da haƙuri kuma suna da zafin nama. Duk da dai za ku same su suna da sanya ko yin abu sauƙi cikin dattaku, step by step, ba yin abu cikin dattaku haka. Bugu da ƙari suna da open minded, ma'ana zuciyarsu a buɗe take. Idan ka musu ba daidai ba, suna iya faɗa maka, in ka musu daidai ma suna iya faɗa maka. Ɗabi'ar mai wannan burji shi kuma zai kasance yana da son tsafta da son gaye. Haka zalika yana da shiga zuciyar manyan mutane, ko kuma manyan mutane suna jin son sa a ransu. Kuma ko da mai wannan burjin ya kasance a gidanku, a inda kuke aiki akwai wani babba haka ko mai gidanku, zai iya son shi fiye da ku idan kun kasance burjinku ba irin nasu ba ne. Haka zalika yana da son 'yan mata da kuma son burge 'yan mata, ko kuma a zauna da 'yan mata ta hira ana wasa da dariya da sauransu. Duk suna da son irin wannan, amma kuma ba kowanne daga cikin shi turabun biyun ba, wasu ba su damu da wannan ba. Haka zalika suna da son cin kayan ganyayyaki, son cin nama haka, son shan nono, yogurt da sauran wasu abubuwa makamantan wa'innan. Suna da son wa'innan abubuwan. Haka zalika a wasu littattafan, mafi aksarin matan da suke aura ba su cika zama da su ba, sukan iya rabuwa da su sai su ƙara yin wani auren. Kuma majority fannin auren masu wannan burji sun fi auren fararen mata, ko kuma in ce zai yi wuya ga turabun biyu bai kasance da farar mace a matsayin ko a 'yan matansa ma ku samu ya fi yin farare. Mafi aksarin ciwon da ya fi sa kawo mishi matsala a jiki a tattare da shi, kamar ciwon baya, kamar ciwon zuciya, kamar ciwon sanyi Dan akan hakan ma akan ce ya nisanci shan ruwan sanyi na wasu lokaciccuka idan bai kai irin adadin shekaru 30 zuwa 35 ba, ya guji haka. Dan sanyi yana ɗaya daga cikin abin da ke yawan musu illa. Haka zalika yana da samun maƙiya daga fagen mata majority, bugu da ƙari daga cikin abokansa. Ita kuma mace a wannan burji takan samu daga cikin ‘yan uwanta maƙiyanta. Sana'ar da ya fi cancanta da mai wannan burji ya yi, wanda zai taimake shi ko ya tallafa masa a rayuwa, shine na farko ya kama harkar noma. Harkar noma yana matuƙar kawo mishi arziki sosai. Haka zalika harkar kiwo, musamman kiwon shanu. Haka zalika harkar mining, kamar a ce harkar haƙon zinari ko duk wani abu da mining ɗin shi ake yi, harkar ma'adanan ƙasa kenan. Haka zalika harkar siyan filaye ko gidaje, ya sai fili ya gina ya siyar, ya sai gida ya siyar misali, ko ya dinga ba da haya, shi ma wannan duk sana'o'i ne da ya kamace shi ya yi. Haka zalika siyar da kayayyakin da ake amfani da su a gida, duk wani kamar su siminti, kamar su yashi, kamar su dutse haka, duk wani abu da akan iya amfani da shi ta wajen gine-gine ko ta wajen da ake amfani da shi a cikin gida ake sawa. Ko kuma fagen karantarwa, ko kuma fagen aikin banki, ko kuma fagen aikin accounting, duk wa'innan suna samun sharafi a wannan wajen. Haka zalika injiniya da fagen likitanci da fagen architecture da kuma fagen art, kamar art director misali, harkan fim, amma kamar a ce director wannan fagen, ko waƙa ya zama director a wannan fagen, ko kuma shi ba wai yayi da kansa ba, ko kuma wani shi in dai tsarawa ne, suna da iya tsara abu. Saboda shi zai wuya ka ga ma ya fara abu bai gama ba, dan in ya ɗauki abu ya fara sai ya kai ƙarshen shi. Ba sa fara abin da sun san ba za su gama ba, su suna da wannan ɗabi'unsu. Haka zalika fagen harkan hukuma, kamar a ce aikin ɗan sanda, amma ɗan sanda ya kasance fagen bincike ko fagen EFCC misali, kun ga duk suna da alaƙa da bincike, ko ICPC ko NIA ko DSS, ko kuma kowane aiki da ke da alaƙa da aikin tsaro amma fagen bincike, suna da samun sharafi a wannan fagen. Kamar yadda na faɗa, na ce a kowane karatun da za mu dinga yi, ba kowane full bayani 100% za mu dinga kawowa a kan burji ba. Dan na muku bayani kowane burji yana da gida ɗaya zuwa gida 12, amma zan dinga fitar da main point ɗin abin da mutane suka fi buƙata. Zan fitar da main point ɗin abin da mutane suke so su ji ko su sani akan abin da za su sani da za su tafiyar da rayuwarsu. Mun yi karatu akan narin gidan ɗaya, himlu, mun ji abubuwan da suka ƙunshe shi, wanda kai ka san a cikin wa'innan bayanan da na turabun biyun da na narin ɗaya, idan ka kasance ɗaya daga ciki, zaka ji majority abin da na faɗa kana da almost 80% ko 90% cewa kai wane ne, ko kai narin ɗayan ne, ko kai turabun biyun ne, zaka ji haka a tattare da kai. To kaga ba buƙatan sai ka ji 100% akan abubuwan da suka ƙunshe ka. In kana so, amfanin ajiye phone number kenan. In kana son bayani akan naka, zaka iya dubawa kan WhatsApp ko Imo ko kira akan wannan number. Haka zalika zaka iya ci gaba da bibiya na, ka yi subscribing idan a YouTube ne. In ka ga bidiyon na a TikTok, ka nema a YouTube, a nan full bayanin kowane burji yake, a nan zan dinga sakawa. Ba don komai ba sai don kai ka san kanka, ka san rayuwar da ya kamace ka, ka san kuma inda ya kamata ka ɓulle. Ba don komai nake wannan karatun ba sai don taimakawa junanmu, saboda wani yana nan a matsayin shi na narin ɗaya bai san aikin da ya kamace shi ba, ƙila ma ya tafi aikin navy, ƙila ma ya tafi aikin da ke da alaƙa da aikin kamo kifi ko wani abu makamancin wannan, da za ga a rayuwa zai ta shan wahala saboda ya bi hanyar da ba ita bace mai ɓulle masa a fagen nema ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.